Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku gagarumin karatu mai matuƙar muhimmanci wanda shahararren malamin addinin musuluncin nan na ƙasar Ghana, Sheikh Ridwan, ya gabatar tare da mai girma Sayyidi Zaki Sarki Zaki. Wannan karatu ya gabatar da shi ne ya sakamakon ƙadiyar nan da ta taso na wanda a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya yi magana akan hukuncin mace ta ba da kanta bisa larura don ta samu abincin da za ta ci. To a wannan karatun insha Allahu za mu kawo muku daidai gaɓar yacca shehin malamin ya tattauna akan to yanzu misali idan mace ta ba da kanta bisa alal larurati, ta ba da kan nata aka sadu da ita, idan ta ɗau ciki ta zo ta haihu, shin wannan yaron ya nan gaba yana da gado, zai ci gado ko ba zai ci gado ba? Da sauran bayanai da shehin malamin ya tattauna game da ita wannan kadiya ta Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, wanda malamai wasu daga cikin malamai irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi suka fito suka yi masa raddi, suka nuna cewa ai abin da yayi yana neman kamar ya halatta mata su yi zina ne da sauransu, wanda shehin malamin ya ce kwata-kwata wannan abin da wannan magana da Professor Ibrahim Ahmad Makari ya faɗa daidai ce, ya tana kan hanya. Amma ku kasance tare da mu don jin cikakken bayani daga shehin malamin tare da Sarki Zaki. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, jama'a ku yi haƙuri, mun dan ja lokaci kaɗan daga gare ni ne. Alhamdulillah, technical problem ne, amma mun duba mun solve. To jama'a ku yi haƙuri, muna tare da shayyina Shak Ridwan a ƙasar Ghana, Hafizahullah, wanda a wancan sati mun zauna da Shak ya yi mana karatu akan masu cewa Prof. Ibrahim Makari a cikin karatunsa ta halatta zina, wanda shehi ya kawo mana ayan Kur'ani da hadisi, ya nuna mana cewa duk masu irin waɗannan maganganu kowane firka, saboda yanzu in zaka duba zantuttukan jama'a bi ake yi na ƙungiya da ƙungiyanci, bi ma'ana wannan in ba shi a cikin ɗarika na duk abin da zai faɗa ba gaskiya ba ne. Shehi ya nuna mana cewa duk a cikin littattafanmu akwai shi a ciki. Sa'an nan bugu da ƙari ma, abin da ake kiran shi darura, to darura mu da kanmu a cikin rayuwar da muke live yanzu muna cikin darura. To a karatu ta zurfi muka kai inda shehi ya kai har network ya tsaya akan shi wannan yaro. In an ce mace da in ta shiga harkar da halin darura ta iya ta ba da kanta wani ya yi zina da ita, amma washe in ta bubbuga san bata samu ba, ya kai makura na mutuwa. Malam Ali na wasan da zuwa, to za ta iya ta ba da kanta. To shi aka yi wa malam tambaya, Malam Aminu Staran ya yi malam tambaya cewa shi in aka yi wannan darura, to yaron da aka haife shi a cikin wannan darura, wannan yaro ai an san ubansa, to wannan yaro yana da gado ko baya da gado? To jama'a ku yi haƙuri, malam zai mana karatu insha Allahu, kuma mu buɗe layi waɗanda ba samu su yi tambaya wancan sati ba su yi tambaya wannan sati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shak.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masha Allah.
Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Sarki na jina.
Yanzu muna jin ka shayi. Dazu ba mu jin ka da kyau, amma yanzu muna ji.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikas salam wa rahmatullah, Shek.
To alhamdulillah. To Allah ya kara mana daɗin kai.
Amin Shek, amin.
Taimaka Allah Ubangiji ciyar da mu kuma ya ba mu karatu na tsoron Allah ko wanda zai ma kowa amfani.
Amin ya rabbi.
Kana ji ko?
Muna jin ka sosai Shek, muna jin ka.
To alhamdulillah. Wancan mako karatun da Allah ya kaddara muka yi, wannan maganar da ya kamata a yi gwargwado game da wannan hukunci mun kare. Amma tambaya ya zo na shi Aminu Saramfa, ya ce to in hali ta kai mace ta yi irin wannan abu kan masuwa ya kai ta ga wannan, hal aka samu da wannan da yaya za ya yi gado ko bai gado?
Mm. Na. Mm.
Maganan e ko a'an biyu ne.
To. Mm.
Akwai e farko tukunan
Na'am.
wanda babu wani mahalu
Oh, network.
wurin iya babu kama. Sannan muna da a jima
Oh, Allah, network.
e bai yi ba wurin. Zakar ku duba network ya yi ku connect wasu abin ga wani line kuma daban.
Eh, daga da Allah ku duba network, magana da malam ya faɗa ba mu ji ba sam.
Wai ku duba network, magana na faɗi ba. Dudduban
Maganar malam yana break. Eh, wallahi maganar nan na da very important.
wai magana yana da
Jama'a don Allah ku yi haƙuri, a malam za a gyara network malam, ku yi haƙuri kamun malam ya dawo.
Yanzu kana ji?
Eh Shek, muna jin ka. Amma yana break ne.
To alhamdulillah, da ka daina ji na ka bari na ne.
To na ji Shek. Bismillah.
To alhamdulillah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Magana
Wa alaikum.
wata magana wancan mako mun yi karatu.
Na'am.
Ita karatun mun samu inda muka hajiye wannan magana.
Na'am.
Tunda mun samu inda muka hajiye wannan magana, amma tambaya ta zo a cikin wannan magana. Tambayan nan ne shine shi bawan Allah nan da ya yi tambaya. Kana ji ko?
Eh, muna ji Shek.
Alhamdulillah. Shi bawan Allah nan da ya yi tambaya ya ce in lalura ya kai mace ta yi irin wannan hali, in an samu da ko diya mace ne, ta yi gado ko ba za ta yi gado ba? Sai na ce wannan magana fuska biyu ne. Akwai eh ta yi gado, babu wani malami na addini da zai ja da wannan.
Na'am.
Eh kawai ne.
Mm. Oh, jama'a. Jama'a don Allah mu yi haƙuri.
Duka mun biyo.
Aha, bismillah. Eh, malam ya dawo.
Sannan kuma eh a'a kuma na nan.
Mm.
Eh ya yi gado, babu bai gado, wurin shi ɓangare ɗaya ya yi gado, babu bai gado, shi yana ɓangare ɗaya, part ɗaya kenan.
Na'am.
Part ɗaya kuma eh ya yi gado, babu wani gaddama shi ma akwai shi.
Mm.
To, yanzu za mu yi batun kafin mu ba da ansan shi Aminu Saramfa.
Na'am Shek.
Ya kamata mu warware wani magana kaɗan. Shine za mu yi magana game da gado, amma gado ta wani ɓangare, ta wani rese ɗaya a cikin gado. Wannan rese kuma ba gaba wata ƙwaya ɗaya a cikin wannan rese. A cikin kuma akwai wanda yake wanda aka haife shi ba da aure ba.
Mm.
To wannan ƙwaya ɗaya shi kanshi za mu yi magana. To amma ba haka ba, gado farko ɗaya abin da ake ce ma gado Ana ce ma gado al'irf, ana ce ma gado almiras, ana ce ma gado attarikatu. To shi al'irsu da mirasu da attarikatu duka sunan gado kenan. To amma akwai inda shi attarikatu shi noni miras, akwai wani inda akwai bambanci tsakanin tarikatu da miras. Tarikatu shi ne abin da mutum ya gaji. Nan miras, menene miras? Akwai shi. Tarikatu ana dokansa mutum ya mutu ya bar, bai nuna ya zamo gado ba tukun, saboda akwai wasu hidimomi a kai da mutum ya mutu ya bar dukiya, farko an kula da yadda za a yi a suturta shi. In an kare suturan, sannan a zo a duba haƙƙoƙin da ke kansa. Akwai haƙƙoƙin gado ana gan wasilci, a duba kuma wasilci, kuma a duba yadda za a yi, in akwai shi a duba, in ba shi tare da wani illa a zartar da shi. Sannan gado ya zamo yanzu ya zo ya kai matsayin irf ko miras. Amma na farkon da ke ɗauke da
Wallahi Malam Zakari,
gado.
Kai. Wallahi network ku na damun malam.
Internet na zuwa ma off yana komo.
Wallahi network ku na damun malam. Saboda malam na zuba muna ilimi sosai a nan gaskiya. Jama'a ku yi haƙuri, suna gyara. Karatun nan gaskiya abin da ya kamata a maida hankali ne sosai gaskiya kan karatun malam. Amma network na halinsa, ku yi haƙuri jama'a, za su dawo yanzu. Malam zai dawo mu ci gaba da karatu, ku yi haƙuri. Aha, masha Allah. Malam ya dawo, masha Allah. To jama'a muna tare da malam. Allah sa yanzu
wuri na zo na shiga.
To networking ya dawo malam. Malam ya dawo, bismillah shek.
To Allah ya tsayar da shi kar ya koma gudu kuma.
Amin, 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 amin shek.
Oh. Maganar da akwai shi ne, na gaya muku zan yi magana ne yau game da gado. Amma wani ɓangare gado, wannan ɓangare cikin diya aka yi haife shi, aka yi haihuwansa, mukan ce masa gaba da fatiya kenan, ba da aure aka haifi wannan yaro ba. To shi muke cewa gaba da fatiha, haka ne muke faɗi. Wanda ya sa magana ya ce gaba da fatiha, wanda shi ma ya ga dama ya fito ya ce dan zina, to babu laifi, Allah ya mana daɗin kai.
Amin shek.
Daya batun gado ya zo a cikin Qur'ani. Kafin gado ya zo a Qur'ani akwai ababen da suka faru. Daya gado na kaya muku da zana ci masa ir da miras da tarikatu. Sai na bambanta muku miras da tarkatu. Shi miras nan shi da yawan shi ne mawaris, amma in ya zama mawaris wannan miras kenan, mirasun nan shi ne ma yastahiquhul insanu, abin da mutum ke gada, abin da mutum ke cancantansa, min malikihi ba'da mauti malikihi, daga mai mallakan abin bayan mutuwan mai mallakan. Abinda mutum zai gadonsa daga wani mai mallakan abin bayan mutuwan mai mallakan abin. Amma kuma bi wajihin makhsus, da wata huska ne ke be, wa shartin aw shurutun makhsusa, da wasu sharruta kuma ke be, don ba kowa zai gadon kowa ba, sannan kowa kuma zai gado a irin gadon da zai yi, ko ba?
Na'am.
To shi gadon ga miras ga akan ce kuma at-tarikatu. To shi at-tarikatun nan shi ne miras, Fasaran su da mutaradifa ne, amma akwai lokacin da suke bambanta. A tarikatu wani lokaci mutum ya mutu ya bar arziki, akwai hakoki akan wannan arziki, ba duba batun yadda za a yi so ba, a yi suturansa ba, ba kula ba duba batun bashi ba. Lokacin abin da ke ana ce a tarikatu, abin da ya mutu ya bari kenan. To sai an zo an yi suturansa, an fi da bashin, akwai wasu ke kuma a yi. In kuɗin yanzu babu wani hakki a kansa, arzikin da ya bari, dukiya ko wani iri ne, to lokacin ya zama miras. To shi miras kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa suna da fara'id. Annabi na cewa alhiqul fara'ida bi ahliha. Yace shi abin da ake cewa fara'id, kafin fassara fara'id ne ake cewa fara'id, jam'u ne daga fard. Fard kuma min at-taqdir, abin da ake cewa fard shine taqdir, gwargwadawa, kamar a gwargwada abu. To sai manzo Allah ya ɗauki kalman ya magado, ya ce ko hada gado da mazuwanta, ko hada gado da mazuwanta kenan, wanda ya cancanci shi gado a bashi gadonsa. To in an ba da wannan gado, fama bakiya, abin da ya rage daga gado, kowa ya samu nasa rabo, fali aula rajulin zakarin. Halawa abin na damu ka ko?
A bismillah, muna tare da kai, bismillah shek.
Okay. To yanzu sai a duba namiji aula zakarin, ai bi mana akrabu zakarin, mafi kusa namiji a dangi, to shi zai doki wanda wani bai da rabo a kansa, don an raba kowa ya samu nashi. To amma a takaitaccen magana dai, bawan Allah, me ya kawo batun gado cikin musulci? Kafin musulci mace ba ta gado, haka manzon Allah ya tadda su Larabawan. Yara kanana ba sa gado, haka manzon Allah ya zo ya same su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hal ya zo ya kai Sheikh Ibn Kathir ya ambata wani hadisi na Imam Bukhari. Imam Bukhari hadisi ne kuma ingantacce. Imam Bukhari ya kawo wani hadisi na Jabir bin Abdullah. Nassin hadisi shine qala Imam al-Bukhari an Jabir bin Abdullah qala Jabir adani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr fi Bani Salma mashiyaini فوجدني رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أعقل شيئا فدعا بماء فتوضأ منه ثم رش علي فأفقت ثم قلت يا رسول الله ما تأمرني أن أصنع في مالي؟ فنزلت يوصيكم الله في أولادكم. To hadisi da na ja hadisi ne na Imam Bukhari, ingantaccen hadisi ne. To yanzu ba na hankali ka kaji.
Na'am shek.
Hadisin Imam Bukhari ya ce Jabir bin Abdullahi, ɗayan sahabin manzon Allah ne. Kala shi ya ce adali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce annabi ya kawo mini ziyara na gaida mai ciwo. Manzon Allah zai duba ni ban da lafiya. Wa Abu Bakr, manzon Allah ya wannan tafiya ya zo ne da Sayyidina Abu Bakar. Fi Bani Salma, ya zo ya same ni cikin Bani Salma. Mashiyai ne sun taho ne su biyu suna tafiya kan kafa suka zo, ba sun hau komai ba. Kaga ya nuna ma siffa yadda suka zo manzo Allah da Sayyidina Abubakar. Yace fa wajadani nabi sallallahu alaihi wasallam la a'kilu shay'an. Annabi siran Allah da aminci Allah su tabbata gare shi ya same ni ba ni cikin yanayin da ina iya gane ko ban san komai ma, ban san cikin abin da nake ba. Da annabi ya ga haka, fada'a bima'in, sai annabi ya nemi a zo mishi da ruwa. Da aka zo da ruwa, fatawabba minhu, annabi ya alwala daga wannan ruwan. To ruwan alwallan annabi nan da annabi ya alwala da shin nan, farasha alayya thumma Rasha alayya, To wannan ruwan alwallan annabi nan da ya alwalla, wannan ruwan annabi ya wasa mini wannan ruwan, ya yayyafa wannan ruwa a jikina. Fa afaktu, sai na farfado daga ciwo na da ruwan alwallan annabi. To bayan na farfado daga ciwo na, thumma qultu, sai na ce ya Rasulullah, ma'aikin Allah. Shi Jabir na ga alaman gan da ya gan alama ne na sosomin alamomi na mutuwa zuwa ga lahira. Sai ce ya Rasulallah, ma ta'amuruni an asna'a fi mali, me za ka hore ni in yi a cikin sha'anin kuɗi na? Don lokacin su sun san batun kuɗi yadda yake tafiya, mata ba su gado, yara kanana ko da maza ne ba sa gado. To fa nazalat yusikumullahu fi auladikum, inda ayan gado ya sauko ki ne fara sauka. Shine Allah da gaya mana yusikumullahu fi auladikum, yusikumullahu wa ya'murukum fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayaini. Ba za mu je aya duka, in abin da muke buƙata nan ya fito. Yusikumullahu ay yusikumullahu wa ya'murukum, Allah na muku wasirci kuma yana horonku fi auladikum, fi sha'ani auladikum, a cikin sha'ani, a cikin lamarin diyanku. Diya nan aulad nan bi mana zukuran au inasa, maza ne ko mata, Allah ubangi na horonku kuma muku wasirci a cikin sha'anin su game da lamarin su. Yace lizzakari, ga da namiji, mithlu hazzil unsayaini, yana da rabo tamkar rabon mata biyu. Namiji ɗaya duka yana da rabo biyu na mata.
Na'am.
Kenan abin da namiji ke doka rabi mace za ta doki. Kaga nan ayan ta fara nuna mace mata yi gado. Sannan Allah ya fara kawo batun mata, batun mata, batun mata. To asalin gado yadda aka yi gado ya sauko ki. Haka Imam Bukhari kuma ya ambata wurin fasarar wanga aya.
Na'am.
Da ya kenan.
Na'am.
Yanzu ba ni hankalinka ka ji wani magana.
Na'am.
Zahirin ayan da Allah ya ce ne yusikumullahu fi auladikum. Allah na yi muku wasirci kuma yana horon ku a cikin shanin diyanku. Diya. Da kuma yana zuwa husaku daban-daban. Ya yi a yi aure da ya zo, ya yi ba yi aure na shari'a ba, amma an yi aure wani aure daban, shi haduwan namiji da na mace shi ma aure ne, amma ba na shari'a ba.
Okay. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am shek.
Ba na shari'a ba. Amma sai da yanzu. Mu ko musulmai ne, da shari'a muke aiki, ko ba haka ba?
Na'am shek.
To, da shi kuma ayan Allah ya ce yana muna wasarci kuma yana horo mu a cikin sha'anin diyanmu. To yanzu ga yaro an ga mace da juna biyu. Ina yaron ya fito? Da aka yi mata tambaya kamar yadda aka yi ma Nana Maryam tambaya.
Na'am.
Nana Maryam, ubanki ba mugun mutum ba ne, uwanki ba karuwa ce ba, na ka fito da wanga? Ba ta yi magana ba sai ta nuna yaro. Yaro kansa shi wane ne? Ce shi bawan Allah ne. To yanzu ita matan ga kuma ba ta da irin wannan karama nuna na Maryam, balle ta nuna yaro. Sai aka yi mata tambaya, juna biyun gan da muka koko yaro ga wane uban yaro? Sai ita matan ta iya ta nuna wane kaza shine uban yaro. Sai aka kirawo bawan Allah aka yi masa tambaya, matan ga ta yi wani magana ta ce kai ne uban yaro, kana labarin haka ne? Sai bawan Allah ce eh, ni ne uban yaro. Musulci ya yarda da wani abu da ake ce mishi iqrar, tabbatarwa, ya tabbata shi ne.
Na'am.
To kenan da abin da zai shiga duhu bai fito fili ba.
Ya fito.
Inda ake shari'a, in mai aure ne A kama uban gaba a take a kashe shi. Bayan an bincike shi, in ba mai aure ba ne, sai a yi masa bulala 100. Sannan a duba ita mace kuma ta taba aure ko ba taba aure ba, a yi mata hukunci. Amma za a yi mata hukunci sa irin hukuncin da aka yi zamanin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Zamanin manzon Allah wata ta yi zina, ba wanda ya ganta sai Allah kawai da sun da suka yi wannan zina. Ita kanta ta zo ta gaya manzon Allah ta yi zina.
wasallam.
Tana fari, annabi ya fi da hankali kanta. Tabbata har ta ce ma annabi, annabi ya ce na yi zina ne. Annabi ya juya ya duba ta, ya tambaya game da ita. Sai manzo Allah ya ce to ba laifi, hukunci ya kama ki, amma je in kin haihu ki zo. Da ta je ta haihu sai ta zo wurin manzo Allah. Kaga yanzu haka ba shaida da mai annabi ya yarda matan ga ta yi zina, da tabbatar wanda ita da kanta ta tabbata ta yi zina.
Sallallahu alaihi wasallam. Izina.
Ikrar kenan.
Na.
Kaga annabi ya yarda da wannan, ya karɓi ko musulci kuma ya yarda da ikrar, no problem. To bayan matan ga ta zo da yaro wurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ko maki je ki shayar da yaro. Saboda me annabi ke gudu bawan Allah? Annabi na gudu kar ya zo ya take hakkin abin haifuwan.
Allahu akbar.
Sai ce koma ki je ki shayar da wannan yaro. Matan ta koma ta shayar da wannan yaro. Da yaron ya isa cin abinci, ran da za ta dawo wurin manzo Allah Madina, sai ta zo da yaro har da wani abu kamar wani dan bobo frutu ko kofano ko dai wani masa dai haka hannun yaro. Yaron na cin don manzo Allah ya ga yaro ya isa ci abinci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk da haka annabi bai tashi hukunci ba, sai annabi ya ce wa sahabai, wa zai iya kula da yaro? Dubai annabi ke tattalin yaro.
Eh.
Farko ya ba da dama a haifi yaro lafiya.
Allahu akbar.
Da yaro ya taso aka ce ba yaro hakkin da yake da shi ya sha nonon uwan. Da ya sha nonon uwan ya kare ya isa ci abinci. Yanzu kamin ka duba bauyan Allah ta cancanci kashi, amma annabi bai kashe ta ba.
Allah.
Saboda annabi bai kashin wannan bauyan Allah. Saboda me? Saboda hakkin yaron da bai da laifi.
Hakkin yaron da bai da laifi, na'am.
Dalili kenan annabi ya jinkirta ta har ta haifu.
Na'am.
Ya jinkirtar da ita. Dalili kenan annabi ya ce ta shayar da yaro. Dalili kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ran da ta zo yaro na ci abinci, sai musahabai tambaya wa zai iya kula da yanga yaro. Wani sahabi ya tashi ce ni ne. Sai aka doki yaro aka ba mai shi. Har wa yau annabi ya make sure ya samu wanda zai kula da yaro. Yaron ganda ka zanta ne ko abin kyama ne da annabi ya masa wanga alfarma.
Wallahi sam sam.
Duk kan yaro ɗaya Allah na ba mu maganin rayuwa gaba ɗaya na addini yadda za mu yi shari'a.
Na'am.
Kan wani yaro, kan yaron da aka yi zina sannan aka haife shi. Annabi ya samu dama ya nemi cikin sahabin wa zai ya kula masa da dan zinan. Ina kiransa wannan suna ne saboda haka kuka tashi.
Na'am. Gaskiya ne.
Annabi ya nemi wannan yaro wanda zai kula da shi. Sanda annabi ya samu mai kulawa da wannan yaro, sannan annabi ya tabbatar da hukunci akan uwan yaro. Annabi ya koma kuma ya ce masu sahabai irin gafarar matan da ta isa ta yalwaci yan Madina gaba ɗaya. Gafarar da ta samu wurin Allah.
Allahu akbar.
To, mu haje wannan gefe. To, yanzu zahirin aya ya nuna Allah ya yusikumullahu fi auladikum. Allah na yi muku wasilci a cikin shanin diyanku. Sai tambayan da ya zo ta karan jiya, yaro wanda aka yi da fatiha irin yadda muka gwada yaron ka ya yi gado ko bai gado? Sai ce fuska biyu ne. Fuska ɗaya ya yi gado, eh, ba wani magana tare da shi. Shi ne duk wani musulmi bai ba wanda ya taba magana game da yaro ya gaji uwansa. Wannan ba kadan ba wani magana.
Okay.
Yana gadon uwa ne gaba ɗaya ya kare. Wannan ba gadama. Yanzu wurin ya yi gadon uban shi na ce ɓangare na biyu akwai yan A, akwai yan a'a. Yan A suka ce yaron ga Allah Ubangiji ya kawo yaron ga kuma yi wasulci diya su yi gadon ubanni.
Uban kuma bai kiya ba, uban ya yadda shi ne uban yaro. Kinan yaro na da haƙƙi ya gaji uban, uban ma ya gaje shi. Sai ɓangare na biyu, hujjansu ne Allah ce yusikumullahu fi auladikum. Allah Ubangiji na muku wasilci kuma yana horon ku a cikin shanin diyanku. Sai second school of thought, makaranta na biyu, suka ce eh, auladi ya ake gane diya a cikin musulci? Da aure ake gane diya. To don haka lamarin yaron ga ya rikice muna, ya kawo rikita, saboda ba da aure aka haife shi ba, ba san inda yaro ya fito ba. Sai a wanga makarantar ga kuma sai su ma suka komo suka ce uban ya yarda shi ne, ya tabbata ce lalle lalle shi ke da wannan yaro. Musulci kuma ya yarda da ikrar, tabbatarwa. Zamanin manzon Allah mace ta zo ta tabbatar da zinanta, ya karɓi, ya yarda, ya mata hukunci. Musulci ya yarda da tabbatarwa, tunda uban ya tabbata shi ne, ya kare, yaro na da gado.
Na'am.
Sai wanda ga suka komo suka ce eh, tabbatarwa na cikin musulci, amma abin da yasa halwa yau ba su ba wannan yaro gado saboda sandallin zari'a, tsoro ne a ba wani abu da ake gan ba laifi hanya gaba ya zo ya kawo barna. Sai wayan ga malumma kuma na biyu, other schools of thought, sai suka komo suka ce ɗaya, yaron ga in an hana shi gado an shiga laifin Allah, saboda Allah Ubangiji ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. To yanzu al wizrun ga da ka gan shi, fasaransa alhamulu, kamar ɗauka. Sai ce wala taziru waziratun, wala taziru waziratun wizra ukhra, ay la tahmilu nafsun asimatun wizra ukhra, isma nafsin ukhra. Wata rai mai laifi ba ta ɗaukan nauyin koko kayan wata rai kuma daban. Kowa na ɗauke da nashi ne.
Na'am.
In kowa na ɗauke da nashi, bawan Allah, sai bawan Allah ga shi wata da wani suka yi zina, wata da wani kuma Allah ya hana zina, sai suka yi, sai Allah ya kaddara yaro ga sai shi ya fito. Yanzu a shari'a musulci wa ke da laifi? Ba malamin duniya da zai ce yaro na da laifi.
Iyaye.
Sai ce su biyu ga ke da laifi.
Na'am.
Su biyu ga Qur'an da hadisi ya nuna a tabbatar da hukunci a kansu. Hukunci a kansu kuma kar ya taba yaron ko kankani. Musulci bai yarda ba. Inda wani cuta ya taba yaron, da manzo Allah ya kashe wancan mace da juna biyu.
Na'am.
Inda cuta ya taba yaron, da manzo Allah bai ba da dama ya matan ta shayar da yaro ta gama sannan aka tabbatar da hukunci kanta ba, don a kiyaye hakkin bawan Allah. Bayan Allah ya hankali. Wanda ke ce yaro bai gado ba wani hujja wa malam.
Na'am.
In kaga malami ya magana magana sai ce to ba su a ba da dama ne don kar a zo a yawaita barna. Ah, subhanallah, barnan da za a yi duka Allah ya kaddara shi. Wanda shi ta wuta zai shiga, ta zina zai shiga wuta, Allah ya kaddara shi.
Allahu
Na zo yi muku batun zina kadan, an bari je yawo yawo zan dawo.
Okay. Na'am. Wato shehi ya haƙuri.
Yaro gana da haƙƙi nake magana.
Okay.
Mutane biyun ganda suka hadu suka yi zina suke da laifi. Inda ma tattalin zari'an da za a yi kar a wasar da barna gaba, kar a ba mutane dama. Wanda ya gaji ubansa sannan ya yi zina ya haifu ta zina, sai a ƙwace gadon da ya wurin ubansa saboda a fanin shi da kanshi direct, saboda ya sa uban kunya, bai cancanci ya gaji ubansa ba.
Na'am.
Inda ma an yi lura wurin, amma yaro gaba ne laifi, bai da laifi.
Na'am.
Ko Qur'ani Allah da kansa ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, la taziru waziratun, waziratun ga bi mana kaga wanga suna ne, sifa ne na wani sunan da na wani sunan da aka goge, sifa ne na wani mausufin ko mahzufin da aka goge. Wala taziru ay la tahmilu nafsun asima, ya ce rai, wata rai mai laifi ba ta ɗaukan, ba ta haza wizra ukhra, al isma nafsin ukhra, laifin wata rai daban.
Kowa na haza nashi ne. To in kowa na haza nashi, ga Qur'ani ya ce faman ya'mal mithqala zarra khairan yara wa man ya'mal mithqala zarran sharran yara. Wanda ya aiki gwargwado da awo abinda bai kai ganin ido ba na alkhairi ya gani, wanda kuma yayi abinda bai kai awon ganin ido ba ta mugu ya gani. Cikin haifon yaron ga ta zina shi me zai gani?
To, na'am.
Kiyama ya masa tambaya yadda aka haife shi.
Na'am.
Ba mishi tambaya.
Ba masu tambaya.
Sai dai sun kashe shi yana yaro tsoron aibi, kiyama sa ta yaro me kai suka kashe ka.
Na'am.
Ban son wa in kawo wahala da yau don shi ne ban zuwa nisa.
To, shai.
Sheikh Ishaq da Sheikh Ibn Taymiyyah suna sai kan yaron ga yayi gado da hujja wala taziru waziratun wizra ukhra wallahi.
Ah, na'am.
An gane magana ko?
Na'am, shai. Shai, ya haƙuri.
Banda su akwai manyan manyan malamai da suke ɗaya yana cikin wallahi
Shai, wannan magana.
suna da ƙarfi ma cikin maganar sosai, yaro ya yi gado.
Shai, har da Sheikh Ibn Taymiyyah yana kan cewa yaro da aka haife shi da zina yana da gado.
Yana kai mana, yana kai ya yi gado. Ai wannan hukunci bai zo zamanin manzo Allah hana yaron gado balle wani ya kawo wani hujja ba.
Okay.
Ko ba haka ba?
Na'am, Sheikh.
Wallahi sun yarda yaron ya ci gado. Don shi wanda ke ga yaron ba zai cin gado, kai kanka da wani hujja, Qur'ani ko hadisi. Amma Qur'an na defend yaro nan, me yasa Qur'ani bai ce rai kaza ba, amma Qur'ani ya ce wani mai ɗaukan nauyin laifi, wata rai mai laifi ba ta ɗaukan nauyin laifin wani, wata rai daban. Don na laifin yaro.
Na'am.
Kenan mafi ƙarfin maganar yaron yana gado. Duk wanda ya ce yaron bai gado, ku saurari wazuzzukan waɗanda ke yin yaron bai gado. Ka ji eh to kaga yaron ba saboda abin da yake ana tsoro ne kar a zo a taimaka ma barna, a ba taimaka ma barna. Wanda ya san bala'i da guba da azaban da ke cikin zina da bai yi. Laifi iri uku, al'umman annabi kai laifi ɗaya, laifi ɗaya za a rubuta maka. In kai lada wani ɓangare a baka 10, man ja'a bil hasana falahu ashru amsala. Wanda ya zo da kyakkyawan aiki ɗaya yana da tamkar ta 10. Wani kauro kuma a mai da shi 700. Allazina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba ambatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Akwai wanda ya aiki kirki ɗaya a bashi lada 700 kan aikin kirki ɗaya. Sannan kuma Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah na riban yamma wanda ya gana wani ma shi an kanta wala Allah ka dai san adadin sa. An gane magana ko?
Na'am.
Amma kai laifi ɗaya kana da laifi ɗaya, al'umma ne haka muke. To ba hankalinka. Al'umman annabin kuma da laifi ɗaya ɗaya uku. In kai ɗaya, in ka je kiyama sai ka ce kai kai na duniya gaba ɗaya. Muna da laifukan da ake file muna so a hada mu da shi. Daya ka gani, amma abin da zaka je ga kiyama da yawa zaka gansu. Qur'ani Allah ya ce wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, wa'anda ba su bauta wani abin bauta daban tare da Allah ɗaya. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, ba su kashe rai da Allah ya hana a kashe, sai dai in akwai hakkin kashe akwai watan wannan rai kenan kashi kenan. Na farko bautan turu.
Na'am.
Wala yazunun, ko ba su zina. To wanda ke bautan turu, wanda ya taba bautan turu bai tuba ba, wanda shi ma ya kashi bai tuba ba, da wanda ya zina bai tuba ba, me zai same su kiyama? Inji Allah ya ce man yaf'al zalika yalqa asama. Wanda ya aikata wanga abu ko ɗaya a cikin su ya hadu da halaka, yalka asama ai dimara wa halaka wa azaban, ya hadu da rushi gun Allah, ya hadu da halaka gun Allah, ya hadu da azaba jan kunni gun Allah. Sai Allah ya yudha'af lahu al'azab, za kuma riban ya mishi azaba ne.
In ka kashe mutum da ya kiyama ka je sai ka kamar kai kashe rayukan duniya duka. In kai turu so ɗaya kiyaman ka fita sai kamar turun China da India nan duka kai ma ka kirkiro su. In dai baka yi tuba ba bawan Allah. In ko zina kai baka yi tuba ba ka haɗu da Allah kamar zina duk gaba da kai.
Wa iyaz billah.
Kun ji karatu wanda ake file ko?
Na'am Sheikh.
To, da Allah ke da ban tsoro kuma Allah shine Allah. Yace inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah Ubangiji baya yafe laifi in an mutu da tarayya da Allah. In an tara shi da wani aka mutu ba yi tuba ba, an yi turu ba yi tuba aka mutu da wannan laifi, haka ayan da ke fasarawa.
Na'am.
Amma wa yaghfiru ma duna zalika, amma wani laifi bakin wannan ba kashi wurin, ba zina wurin, ba mai da mai wurin. Yace bayan wannan Allah na yafewa amma liman ya sha ga wanda ya so. Kai wa kasan Allah zai so da wane ne ba zai so ba.
Oh.
Hadisi kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya manganu ya manganu ya zo ya kai ya ce ya ibn Adam, kai dan Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, da a ce ka zo mani Allah duka laifukan duniya gaba ɗaya ka zo da su duka. Thumma laqitani, sannan ka haɗu da ni Ubangijinka kiyama, da na bincike ka ana binciken laifukan duka, duk wani ɓangaren laifin da ake ce laifi kai da kai aka yi su, kai shugaban.
Eh.
Amma sai na same ka musulmi la tushriku bi shay'an, ban ga kana tarayya da ni ba, kana gudun tarayya da ni, ba kai turu ba, amma komai kayi. Yace la ataituka bi qurabiha magfira, in na ga dama sai in duba nauyin laifin nan dukan kawo gafaran baka daidai da shi, wanda yake haki ka biya, wanda ya rinka shiga aljanna. Hadisi ne na Buhari kuma hadisi ne kudusi ne.
Allahu akbar.
To amma abin da ke da ban tsoro, Allah ya yi haka ga wanda yake son ya yi ma. Don kai baka je ka dace da wanda za yi ma fa, don Allah ya alkawari ya ce gidan wuta da mutane.
Eh.
To don shi da ya kamata mu yi hatari kenan. Amma cikin hatarin mu kuma bawon Allah, sarki bari maka wani tambaya ba.
Sheikh.
Wani lokaci mutum in abu ya samu wani yakan so ya yi takaman imani, amma ya zo gidan shi bai wannan imani.
Haka ne.
Manzon Allah ya gaya ma Abu Zarr Gifari, ya ce ma Abu Zarr Gifari, ya ce wanda ya ce la ilaha illallah, ya shaida la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya mutu da shi, ya shiga aljanna. Abu Zarr Gifari sai ya ce ya Rasulullah, wa in sarka wa zana, ko da ma ya taba sata yayi zina. Annabi ya ce wa in saraka wa zana, ko da yayi sata yayi zina. Sai ya koma wa in saraka wa zana, annabi ya ce wa in saraka wa zana. Kawan bai gida kyau, ko ya sata ko ya zana, annabi ce ko ya sata yayi zina. Sarki zaki banda ce kai ba, in kai wata kila kai ba da samu wannan ka shiga wuta, Allah kare ka wuta.
Na'am. Na'am.
Ina compare magana ne, kaga Abu Zarr Gifari ya ga aibin zina, ya ga aibin sata. Sai don mutum ya mutu da la ilaha illallah, wannan bai dawo da shi gidan wuta, don yan zina sun saura gidan wuta. Sai annabi ya ce wanda ke da la ilaha illallah bai saura wurin.
Allah.
Abu Zarr Gifari manzo Allah tambaya wannan na uku, annabi ya ce masa wa in saraka wa zana ala raghmi anfi Abu Zarr, ce ko da yayi sata yayi zina bisa ga turmuzan hancin Abu Zarr, bi ma ko Abu Zarr ya damu ya walakantu, abin da Allah ya haje kenan. Don Allah, don annabi, wanga maganar gadda annabi kai ka kai annabi tsoron Allah ne. Allah ma ka san shi in ba don albarka annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Inda magana yake haje magana inda yake.
Na'am.
Wanda ubansa ya aure ya haife shi, sai shi ya tashi ba da aure ba ya haihu, to kaga bai gaji uban ba, ya walakanta sunan gidansu, ya walakanta ubansa, amma bai mutunta kansa ba.
Na'am.
Sai a dora mishi aibinsa. Amma dan shi ya taso bai da aibi, sai a ƙyale uban yana ta yawo yawo, sai ana aibata yaro. To bari in gaya maka, Walid bin Mughira Inda ya yi tuba ya bi manzon Allah, da yana cikin manya-manyan sahabin da za mu yi taima addu'a wo.
Eh.
Rashin tuban shi da jan da manzon Allah ƙwarai ya sa Allah ya batunsa har ya tona asiri ya nuna ga shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne.
Na'am.
Musulman da ake musulmai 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 duka, ka san da aka haka yafi kowa. Ai na wasu Allah ya rufe, na wasu kuma Allah ya tona. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yaro na tun da uban ya ce nashi ne ya kare. Inda yaron bai iya zama na shi wanda ya zinan kawai in matan tana gidan aure. Sannan aka haifi yaro wani daban ya zo yana claim wannan yaro ko ta manhuska karya ne, har kiyama ba dansa ba ne. In ya wani barna daban kiyama Allah ya mishi azaba. A mai aure shi ke da abinsa.
Okay. Koda jinin
Yaron ya gaji uban. Ko dawa?
Koda jinin wancan ne.
Ko da jininsa ya zai ya zama jininsa.
To.
Allah wai ba jininsa, Allah wai ba jininsa ba ne.
Okay. To. Na'am.
Shi mai auren shi dai abin da aka yi gidansa nashi ne. Ko bai da hanya ya ce yaron ba nashi ba ne, ya reject yaron, sai dai through process shi ake ce ma li'an. Za a zauna ne a yi sine sine. Sine sine za a je masallaci. Shi namijin zai hau mimbari ya riƙa Qur'ani ya ce to ko dai inda za a bari mahukumta inda za a mishi hukunci na shari'a, ya riƙa Qur'ani ya ce to Allah, bauyan Allah ga cikin ga ba nawa ba ne, ko danga ba nawa ba ne, danga ba nawa ba ne, danga ba nawa ba ne. To na biyar sai ce nawa ne, Allah ya sine mini. Sai matan kuma ta zo ta doki, sai ta ce mijina karya yake yi, mijina karya yake yi, dansa ne, mijina karya yake so huɗu. Na biyar sai ita ma ta ce in dai karya ni ma nike yin, gaskiya mijina ke yi, to hushin Allah ya tabbata kaina. To lokacin an yi li'an, kai musulmi baka da hanya ka yi magana tsakanin su, an kare ta raba auren. In an raba auren nan lokacin yaro bai gado wannan uba don ya bi process.
Okay.
Uba ba bai gado yaro. Lokacin nan uwan kawai za ta gaji yaro. Inda uwa kawai ke gadon yaron ke sai ta gaji abinsa. A gado tsakanin shi da uwansa da akwai shi.
Na'am.
Amma ba haka ba, kana sai gefe ka ce kaga yaron ga nawa ne, nawa a wallahi ka shiga magana kuma ka sa mutane magana kiyama. Wanda ya da maganan kan nan har shi ma ya faɗi yana da bulala 80 duniya. In ba same shi ba kiyama ya sha azaba mu fiye da haka. Kamar wani lokaci gana wasu abubuwan da ya faru aka ce wasu matan shi ta zo ta ce yaran shi ba shi da musulci ya da an huta an kare.
Eh, da ya ce matan shi ta ce wai ba dan shi ba, yaran ba nashi ba ne. Na'am.
Kuma suna cikin aure ta haife su. Ai da musulci ai da mu ba mu da wannan ke sai biyan mijin nan ne ya kare ba komai.
Eh. Ah, in musulunci ne, tana so ba so tunda tana gidan aure yaran shi ne. Ko da ba shi yayi ba ma.
Eh, ba ka da kawai ya yaran shi ne, kuma yaran shi ne har wurin Allah. Yaro kuma da ya tabbata yaro wurin Allah shine yaro.
Na'am.
Da da ya tabbata da wurin Allah shine da.
Na'am.
Kiyama kuma ya tashi na dansa ya kare. In kai kana da wani case wurin Allah ka haɗu da Allah.
Na'am.
Wannan tsammani yanzu tun da an yi tambayoyi magana kadan ya fito ko? To yanzu ko kan magana Aminu Saramfa.
Haka ne shek. To, masha Allah.
Aminu Saramfa ya yi tambaya inda lura ya sa halmace ta zo da wanga yaro. Yaron ya yi gado ko bai gado? Ban san gadon wa Aminu ke tambaya ba, amma tun da ba za mu kawo shi gaba da ni na gaya mishi magana. Daya, yaron ya yi gado uwan, matukan yaron ba su addini ba su saba ma addini ba. Matukan wani dayansu ya mutu ba hannun wani cikin mutuwan mai shi. Don ka taimaka cikin mutuwa wanda za ka yi gado sa baka gadonsa. In kai ma ka kashe mai shi baka gadon mai shi.
An gane ko? Ko da ku musulmai ne, baka gado in dai hannuka cikin mutuwar mai shi baka gado, ana hana ka gado. To amma yaron ga da lalura ta zo haka, sai matan ta yi wanga abu. Sai kuma ta da kukanta ta bi take ba wa Allah, abin da ka yi mini saboda basuwa ya kai na rasa inda zan binga, gashi kuma na yi ciki. Sai ke babu damuwa, na yarda na duba dana ne. Ya kare shi wancan nan namiji nan ya mutu, yaro ya gaje shi. In shi ma ya mutu, shi namiji ya zo ya gaji dansa.
Okay.
Lalura kenan. Amma ko in kun ga yaron nan sai ku ce wanga ta haifu ne ba da aure ba. Amma waɗanda suka san lalura ya kawo irin haka, su sun kama bakin su. Amma tun dama mutum da lalurar da ya zo farko, ai wasu su dage suka yi, wasu kuma suka yi manganu da yake da ya kamata a kawo kwanciyar hankali. Wani shi ma bai goyon ra'ayin wannan magana ba, amma ya je magana mai kyau.
Na'am.
Wani kuma shi ma ya goyon ra'ayi ya magana mai kyau, ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne.
Ko don haka bayan Allah, yaron nan dai wanda aka samu lalura da mai shi in ya yarda shi ne yaron ya yi gadonsa, shi ma ya yi gadon yaron. Amma ya kiya ko ba wani ƙarfin da matan da za ta yi ta defend kanta da shi, an yi wannan hukunci wurin Allah. Amma yaron da uwan sun gaji juna ba komai. Gado dai ya rasa gado san bai yi.
Na'am.
Sai dai uwarsa ba ta riga shi mutuwa ba.
Na'am.
Sarki magana ya fita kadan.
Ya fita, na'am, sosai shek, sosai.
Don batun gado wani ɓangare ɗaya muka yi.
Na'am.
Cikin ɓangare ɗaya batun diya kuma, diyan kuma ba kowane diya ba, cikin diyan kuma wani ɓangare ko lungu kuma dan da ya zo gaba da fatiya. Shi ne ke maka ba hujjan da ke nuna dan ba zai gado ba, yana gado. Wanda suka ce bai gado sun kawo ya kamata ne tsoron a yi kaza a yi kaza, amma a'a, nassin ga ayan gawa zai goge shi.
Na'am.
Kuma aya kenan da su Sheikh Ishaq da su Sheikh Ibn Taymiyyah su ma suka ja da ire-iren su.
Na'am.
Sai yaro shi bai da laifi bawan Allah. Kuma sai na baku example yadda manzo Allah ya kiyaye irin wangan yaro zamanin manzon Allah. Duk matan ta zo ba nemi namijin ba, da wa kika jira ba nemi wannan ba, ita tace ta yi ya kare, ita ta yi ikra. Sai aka batta ta haifi yaro ga lafiya, aka kuma ce ta koma ta kula ta shayar da yaro, hakkin yaro a wurin matan ta shayar. Sai manzon Allah ya ƙwace yaro ga ya ba sahabi, ka duba darajar sahabai, ya je ba yaro ga reno. Yaro yaron banza ne.
Awesome.
Wasu ma sukan ce wannan yaro ya ba da sallah ba sallah. Limamai da yawan da ke ba ku sallah kusan da aka ya haife su. In Allah ya ɓoye suke ba ku sallah kenan ka je kiyama ce ba ku da sallah ko. Uban ne bai da mutunci, amma yaro shi bai da laifi. Sannan kuma ga yaro yau in ya fika bautan Allah zai fika wurin Allah ne. In ya fika tsoron Allah ya fika wurin Allah ne. Fatiha ɗaya za ku karanta, wanda ya karanta don Allah nashi ya fi.
Na'am.
Sarki ya gane magana.
Sosai shek, sosai.
Na ga maganan ga ya kawo maganganu. Don shi zan baka hanya ka sake waya masu tambaya su yi tambaya, Allah abin da Allah ya sauke sai mu je da shi.
Eh, na'am. To jama'a za mu buɗe layi don Allah kowa zai kira ya tsaya kan topic. Shai ya haƙuri kamun mu buɗe layi, tambaya na a ciki na ce wanda ya yi taimako wurin kashe wani bai da gadon mai shi. To shai kaman ta wannan dai harkan dai she akwai wasu ma'aurata da suke ganin suna cikin kunci sosai. She suka ɗauki ciki, suna da yara da yawa, suna ganin yara da yawan nan ba za su iya ciyar da yara sosai ba, she matan kuma ta ɗauki ciki. She mijin ya nemi hanyar shi da matan suka haɗa kai kan da za a zubar da cikin, suka yi cikin bai zube ba har aka haifi wannan yaro. To kaga sun nemi kashe yaro, sun nemi zubar da cikin, ciki bai zube ba, Aka haifi yaro. Shin suna gadon yaron ko kuma yaron na gadon su?
Ai yanzu tun da an haifi yaro, sun yi gado ko ba su gado bai taso ba tukun.
Eh,
Ai yaro shi bai mutu ba.
da
Ai wanda ya mutu ake gado.
haka ne.
Don shi inda yaron na da wani abu ne ya mutu, suka nemi su kashe shi, suka kashe ko suka attempt ba su samu ba, sai yaro ya yi da su.
Eh,
Amma tun da yaro Allah ya kiyaye yaron, an haifi yaron lafiya, wannan ke sa bar shi ɓoye. An nemi a zub da cikin, Allah bai dawo zub da cikin ba.
na'am,
Yaron ya tashi, yaron ya riga su mutuwa kai yana da wani abu, sai su gaje shi. Shi ma in ya tadda suna da wani abu sun mutu, sai ya gado su ya kare.
na
Wataƙila ma haifuwan da aka zo aka haifi yaron ya zo, shi zai zo ya sada sunan gidan. Ko watakila ma su zo su fi son shi ma da sauran yaran.
mm. Masha Allah. Mun gode sosai. Jama'a, Malam Buhari ka yi wrong da ka gyara network ka sa 93 92 ne. To jama'a, an buɗe hanya don Allah kai da zaka kira kai ƙoƙari ka saya kan topic waɗanda ba su samu sun yi tambaya wancan mako ba. Akan dai wannan topic guda-guda dai da ake yi kan batun halatta zina da aka ce an yi, wanda shayi ya zo ya nuna mana cewa wannan ba halatta zina ba ne, a karatu ta kai inda ta kai inda kai a karatunka ba ta yi zurfi ta kai gun ba, ka tsaya inda kake ka zo ka ji karatu. To alhamdulillahi inda aka tsaya kenan aka yi karatu. Alhamdulillahi yanzu mun buɗe layi, duk wanda tambaya akan duk abin da shehi ya tattauna a haka yana da daman ya iya ya bugo shi ma ya yi tambayansa a inda aka tsaya. Okay, one second. Na'am. Okay. Kamun mu ɗauki kira, ku ya kuri za shai ya kuya ba mu saka tsaya, za mu je break kamun mu ɗauki kira, ku ya kuri.
Ba damuwa.
Eh. To, masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga nake kira?
Ismaila Suleiman daga Libya.
To Malam Ismail Suleiman daga Libya, kana tare da Shak Redwan akan wannan layi.
Ina wa shak fata alkhairi da fatan Allah ya sa an shigo yamma lafiya.
Yana jin ka, yana jin ka, yana amsa.
To yayi kyau madalla, ni ina da kwai tambaya guda ɗaya a cikin wannan bayanin insha Allah.
To muna jin ka.
Tambaya ta zuwa ga shak a nan gurin shine, to dangance da kaman yaron da aka samu ta wannan hanyar, idan kuma ya kasance su iyayen kuma ba ɗaya ba ne ba fa.
Eh?
Yaron da aka samu misali kamar ta hanyar zina da ake bayani a kai, idan ya zamana cewar iyayen da suka haifar da shi, ma'ana mazan kenan, ba ɗaya ba ne.
Eh. Eh. Na'am.
Idan sun kasance biyu ne su iyayen ko kuma uku ne, to ya ne wajen cin gadon shi kenan? Tunda an ce idan ta tabbatar da cewar ga wanda ya yi mata ciki kuma ya zo ya amsa cewar eh lalle shi ne wannan ciki. Shak ya yi bayani akan cewar akan haka yaron zai iya cin gado. To shi ne sai na ce to idan ya kasance kuma uban biyu ne fa ko uku.
Masha Allah. To mun gode, Malam zai amsa wannan tambaya.
Ina kyakkyawan fata alkhairi.
To alhamdulillah, ni ma na yi murna ƙwarai.
Allah ya
Sarki zaki ka ba da hanya je ko?
Da bismillah shayi na.
To a ce ma Ismail Suleiman in Allah ya so Ridwan Suleiman kuma zai ba shi amsa.
Allah ya taimaki shek.
Ai shi tambayan da yayi ya ba kansa amsa. Kaji.
Na'am.
Wai in Allah ya kaddara wani ya zo ya tabbata shi ne. Bai ce mutane biyu ko uku suka zo suka tabbata ba ai.
Na'am.
Ya ce ne wani ya zo ce shi ne ya tabbata shi, wanda ya tabbata shi ne shi ne. Ya so kiyaman an ji a bar ma Allah sauran.
Na'am.
Ka gane karatu?
Masha Allah.
Shi ya ce ne in iyayen biyu ne ko uku, sai wani ya zo ya ce shi ne. Wanda ya zo ya yarda shi ne nan, sa saya kan shi ne. A bar masu Allah sauran.
Na'am. Masha Allah.
An gane magana ko? In ko su biyu suka zo, wanga ya ce ni ne, wanga kuma ya ce ni ne, kowa na fi shi ne, sai matan ta zabi ɗaya, kai ne, a saya kan wannan. Nan je kiyama wanda yake shi ne an gani. Ai ba kowane judgment za mu yi muka ba ga malami man yayin bayani ba daga sai ce wallahu a'lam ba.
Haka ne? Na'am.
Ya ja aya, ya ja hadisi, in ya kare sai ce wallahu a'lam. Allah shi ne mafi sani.
Haka ne. Na'am.
Aha.
To,
Shi mun kare shi, a kawo sabo.
Assalamu alaikum. Kola na wasa ba kai ba, Malam Ali. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Malam Ali.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sarki.
Malam Ali nawa, kana tare da Sheikh Ridwan kan wannan layi.
Da farko dai ina isar da gaisuwa, ina gaida Sheikh.
Sheikh yana jin kai na amsa.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Da yake wani lokaci na kan tare dan sauka.
Na'am.
Ban sani an tattaɓa abin da zan tambaya, amma dai in kuma ba a yi magana ba, in na yi tambaya sai a amsa.
To, masha Allah.
To na farko dai alhamdulillah, shi kai ne prof da ya yi wannan bayanin cikin karatu ya sake dawa ya kuma yi ƙarin bayani don gamsar da mutane manufa abin da yake nufi. Wannan da ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu kuma, ita wannan matsalar, Malam Sarki, abin da nake so in tambayi malam.
Na'am.
Mafi yawanci idan an ce mutum yana cikin lalura ta yunwa da yana iya mutuwa in bai ci abinci ba, za ka gane shi wani lokaci ma ko tahiya in yana yi za ka ga yana stagger.
Haka ne, eh. Na'am.
Ba za ka ga eh. To idan mace ta kai irin wannan stage har tana yin stagger, duk namijin, tunda dama asali ba wai ta zo ne ba. Asali ko ita waccan kissa da ake basuwa, ba wai asali ta zo neman zina ne ba, a yi zina da ita ba ta kuɗi. Ya ta zo neman taimako, sai kasance wanda ta nema ya taimaka mata sai ya ce sai in ta aminta ya amfani da ita. To idan mace ta zo ma namiji, watakila tana da yara ko ma ba ta da yara, ta zo har tana staga saboda tsananin yunwa kamar za ta mutu. Sai kuma namiji ya nemi sai ya amfani da ita a irin lokacin da muke yanzu. Mafi yawancin namijin da zai ce mace ko ya ganta irin stage ɗin nan, sai ya yi amfani da ita sannan ya taimake ta. To in ka bincika ya zama addicted ga zina. Ya zama mazinaci na ƙarshe wanda bai da tausayi, kowa yana iya zina da shi. To kuma in mutum ya zama addicted ga zina, zaka ga mafi yawanci kuma suna ɗauke da cuta ta HIV.
Ya zo.
To kuma in suna ɗauke da cutar HIV, in mutum ya zama ba zai iya taimaka mace ba har ya ga tana staga kamar za ta mutu. Ba zai bata abinci ba ta ci, ba zai iya bata kuɗi ta ci abinci ba ko ta ci da yaranta ta ci ita ma, sai ya yi zina da ita. To ina tabbata ma ba za ta iya sami condition ba na ce kila sai ya amfani da condom kamin amfani da ita. Idan kuma ya amfani da ita zai iya sa, zai iya infecting ɗinta da cutar HIV. At the end za ta dawo gida ta ɗauko HIV ba ta sani ba. Za ta sa ma mijinta. Sannan za a kyamaci ɗiyanta at the end in an ji result ɗin abin da ya kashe ta. Shimala a irin wannan stage da muke da waɗannan cututtukan sun ka bayyana, still ya halatta mace ta je ta tarar da irin wannan mazajen kuma ta aminci ta ba da jikinta don ta ci abinci? Wannan shine tambaya ta. Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin. Tambaya gana da nauyi. Na'am. Masha Allah.
A za ki tambayan bai da nauyi. Ai ba mu kai gani shi ba, haihuwa za ka yi ne.
To, shayi. Na'am. To shayi na.
Ba ni hankalinka.
Na'am.
Ai mun yi wanda ta fi nashin ga nauyi. Ai mun yi magana irin haka, mai yiwuwa mai shi na ɗauke da ciwo. Mai yiwuwa kuma a zuwa a hadu a ce za ka ga ka ga uwanka sai ka yi zina da ita. Ai mun yi wannan magana. Maganin duka na ce kowa ya roki Allah, Allah ya masa tsari lalura.
Haka ne.
Lalura ba alkhairi ba ne.
Na'am.
Ai irin annabawan Allah ga ya koro ga duka, ai ba zabin kanta ya kawo wannan ba. Tana da miji, tana da kaza kaza kaza, inda mijin nan akwai wanda za su ci su raba su ci, ai da bai kai ga haka ba.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Kenan ko ina bai yi ba kenan. Ko mu muna maganar da akwai shi ne, amma in kai kallaka ka ɓoye ka ce a'a lalura kan ba lalura ba, Allah shi ya sani, shi bai barin ka. Ka yaudare mutum ba ka yaudaran Allah.
Haka ne.
Kuma duk da maganar gan da muke gaya muku ga, ai wancan mako na gaya muku, wata ya kai haka ta kai wa ga munzili, in dai don ta haka gwamma da ce ta mutu.
Sosai. Ka faɗa haka.
Sai na ce irin haka ya faru zamanin manzon Allah. Irin waɗanda yake ma su ana azabtar da su kusan a kashe su, ba su damu ba, suka mutu kan haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu kuma ba su iya ba, tunda suka saba suka yi maganar kafirci, suka zo manzon Allah ya ce Allah bai riƙa su da wannan laifi ba, don zuciyarsu ba haka ya nufa ba. To ita mun ga ta kasa har ta kai haka, sai bawon Allah ya akwai wani labari haka cikin mutane ashabul garin nan mana, da wata lokacin da bawon Allah tana neman taimakon don da taimaka ma kanta yana kiyawa, sai ya fanda ita. Ai ta zo ta yadda ko?
Na'am.
Lokacin da ya zo zai sai ta yi mishi wa'azi, sai ya ji tsoron Allah ya bari. Ai da wannan dalilin shi ma yayi fadanci lokacin suke cikin ramin dutsen ya masa kadan da manzo Allah ke ba da labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
To don shi kamin wanga ya kai batun namijin ya doko ciwo kawo namijin bata taso ba, ai lokacin namiji ma da kanshi shi bai san shi abin da yake ba. Ɗan dai namiji kana nan kai kana sai dab kana sai sosai namiji, sai matanka ta kai irin munzilin gan da ake faɗi, sai ta fita ta nemi abinci, miji kuma kenan akwai miji. Lokacin an kai nafsi nafsi, ita ta je fagon kanta ne yadda za a yi ta rayu, ba batun don namiji ya rayu ba.
Na'am. Na'am.
To kenan wa'annan bangaru ya kamata duk musulmi ya sa hankalinsa, ya yi ƙoƙari ya taimaka, ya taimaka. In ka samu kar ka ciki kare, ka raba ka ba wani. In ka samu kowane lokaci ƙoƙari ka taimaka ka ba wani, ka taimaka ka ba wani, saboda da nufin tare irin wa'anga abubuwan ka. Kan ga mutum na cikin masuwa kana fata ga ya zai kare, kana tare da mutum matan shi ta fice shi ba matan shi ta fice muka da zai yi suna.
Na'am.
Amma ana taimakon juna ban ga abu bai zuwa.
Sai?
To shi magana ya zo muke warware abin da yake na shari'a. Kaga maganar da na yi muku latin nan.
Na shak.
Maganar da na yi muku latin, magana kenan na gwada muku ɓangare biyu dukan da yake musulci ya faru. Amma duk yadda ka address abin ya kai ka ya kan dai da lura ne ni kan wannan na saya. Wa ya fi kowa sani da lura Allah. In ka yaudare mutane ka ce da lura wannan batun ka ne. An gane magana ko?
Masha Allah shak.
To shi ai lokacin da za ta je nan, lokaci cikin situation da ta kan nan, ai ba ta duban ko menene. Ka san mutum kan gudun mutuwa ya fada cikin mutuwa ko?
Sosai, gaskiya ne.
Mutum ke sai hanyar jirgi, jirgi zai buge shi. Bai duba inda hanyar mota ban da ya tumo sai ya fada rijiya ko ya fada mota ya taka shi.
Na'am.
Ya yi ƙoƙari, ya yi effort kuɓutar da kansa, wani abu daban ya zo. Don shi wa'anda duka ana roka ne Allah wani ya kiyaye mu. Sarkin kaga mutum ya ce ni na saba da ciwon tsaran kai, Allah bai jarabce shi da tsaran kai ba ne.
Sosai.
In wanda ya zo zai dame shi ya zo ya gane lalle yana ciwon kai. Na ni na ciwon ciki har dai ban damu da shi ba, na saba ko lokacin na ciki wallahi na wanda zaka yi kuka ba ta zo ba ne.
Haka ne, na'am.
To don haka dukkan mu gaba da Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah Ubangiji ya tsare mu.
Amin. Amin. To, assalamu
Don shi ita ma wanda kar ya sa ma mace ta kai wannan matsayin har ta kai ma ta je ta doko AIDS gidan wani.
Allah ya kiyaye, gaskiya ne.
A AIDS da zuwa da yaro gaba da fata ai duk aibi ne.
Na'am. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kola da ka daɗe kan layi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki Zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga nake kira?
Sunana Muhammad Awwal, ina call from Holland.
Okay, Malam Muhammad Awal daga Holland, kana tare da Sheikh Ridwan kan wannan layi.
Eh, wallahi Sarki Zaki, wallahi mun gode kware-kwaren da kake invite manyan-manyan malamai kamar hakan ga suke zuwa suke walwale muna wani abin da ya muna wanga, ya muna ƙarfi.
Masha Haka ne.
Kuma wallahi ina bibiyan ka shekaru da yawa tun kana Jaman to na ka zo America ban taba kiran program ka ba sai yau.
Na'am. Masha Allah.
Amma to Sheikh Ridwan malamin shi Sheikh Jamal Baba.
Na'am.
Eh, malami na ne. Shi yasa da na gan shi yau na ce a ba yanda za a yi yau ya kamata in kira.
Masha.
Amma to ina so ni kuma ka yi min wani abu guda, malam ya ake kiran shi Sarki Zaki.
Na'am.
Shine kowane yaushe Da malam zai zo kan program ka, in ka iya, wallahi ka bari in sai mai data.
Na'am. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
In sai mai data kawai.
Allah ya saka da alkhairi.
Ni abin da dan yayi kenan wallahi.
Allah ya saka da alkhairi.
Sarki zaki. Wallahi.
Mun gode, amma in haka in haka ne ka biya bashin last week da this week kenan.
Shi yasa ban san Kaka
Eh.
Kaka damu. Kaka damu.
Masha Allah.
Wallahi. Shi yasa dai ban magana dai wa yankuri in dai akwai yanda zaka kai ka hook na up.
A dole ai muna gamawa yanzu na zan tura maka numban saboda bashi biyu ya kama ka.
Anytime da
Bashi biyu ya kama ka gaskiya.
Haka nan ne. Eh, doko ni man ina bibiyan ka fiya da image ka fa.
Eh. Na'am. Oyo, na gode. Ah.
Shi yasa Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Eh, okay, shirin salamu
Wato kafi ni ma bin kaina kenan.
Haka nan ne.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yasa wallahi mun gode, mun gode.
Eh, don Allah ka mini sallama, kan mu manta bashin last week da this week ya kama ka.
Alhamdulillah.
Ya hankuri.
Insha Allah, insha Allah.
Eh, masha Allah. Mun gode.
Okay, shirin salamu alaikum.
Mun gode. Wa alaikum salatullah. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Malam Buhari nawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki, barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai, barka ka dai Malam Buhari.
Ina muku fatan alkhairi kai da Sheikh Ridwan.
Muna amsawa, muna amsawa Malam Buhari.
Sarki zaki, abinda zan ce haɗe da tambaya ne, to sai dai na faɗa tukunna abinda nake so in fahimta a nan wurin.
Na'am.
A bayanin da Shehu yayi yake ce misali kamar shi dai ɗan da aka haifa ba ta hanyar aure ba, ba laifin shi bane, laifin wayanda suka haife shi ne. A takaicen na fahimce shi, ina ga haka yake nufi ko?
Na'am, haka yake nufi.
Yawwa, to sai wayanda kuma suka yi aure farko, misali aure kiristoci ne su ba musulmai ba.
Eh.
Sai suka yi aure, da suka yi wannan auren to suka zo suka musulunta suka da musulmai. Mun san ban taba ji ba dai, ban taba jin inda aka ce su a sake daurin auren su ba saboda sun musulunta. Da wancan auren ana barin su da wannan auren. To wayannan ƴaƴan da misali aka haifa tun da ba na sunna bane, ba su da wani laifi su ma a wurin Allah?
To.
An fahimci tambaya na?
Eh, wato yaran, okay, yaran da aka haife su ba cikin musulunci ba, aka shigo da su musulunci.
Tunda iyayen da aka yi auren ai ba a sake
Ai sarki, naji, sarki, naji, kaka damu.
Eh, Malam Buhari, Malam ya fahimce ka.
Akwai wani bawan Allah, eh, naji, ba damuwa.
To.
Na.
Akwai wani bawan Allah, Amr ibn As, lokacin da zai musulunta ya ce ma manzon Allah, in na musulunta abin da na cikin kafirci za ya fe mini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce kaka damu. Yace al-islamu yahdumu ma qablahu. Musulci yana rushe duk laifin da ke gabaninsa. Da ka yi tuba, ka yi tuba da komai ka ne, ko da dama arzikin banza kake tare da shi, da ka yi tuba kuruka kuka yi tuba, shikenan yanzu sa yi musulci. Abin da ke gabanin musulci ya rushe shi. Wal hajju ya hdumu ma qabla aw yahdumu ma qabla. In mutum ya haji, Allah ya karɓi haji, ko na rushe laifin da ke gabaninsa, banda hakokin bayin Allah. Amma musulci ya rushe, in dai ka komo sabo ya kare. Tun da sun shigo lokacin nan babu sa'a su shigan su musulcin nan, su da auren su da yaran su gaba da kowa ya tuba, shi ke zama musulmi a ci gaba ya zaman su aje. Ai tun da irin aure auren su suka yi shikenan.
Na'am, na'am.
In da ana dai zaune ne ba su yi aure irin nasu ba, an dai kama juna ya sa ce su tuna mun musulunta mu yi aure, sa daura musu aure. Amma sun yi aure irin nasu nan, musulci ya tubar da aure nasu nan.
Okay. Amma in suna irin
Al-islamu ya hadumu ma qabla.
zai.
Eh, kace me?
Amma kace in dai suna irin zaman na engagement ne, wannan dole ya kamata a yi auren kenan.
A engagement su wurin su aure kenan, zaman su nan dai su sun doke su yadda su auren su kenan. In sun musulunta, musulci ya yarda auren kenan.
Masha Allah. Masha Allah.
Amma dai shi yana kama wanga ba aure bane o, wanga na dai kama na ka gane ko?
Na'am Sheikh.
Da na ce ka gane sai ka ce ka gane.
Na gane.
In dai irin wannan ne, in na musulunta za a ce yanzu mun musulunta, a daina kowane hali, a yi aure, sa daura musu aure. Ran da aka musulunta nan a yi aure, in an samu sharuɗan ta cika ya kare. Amma dai yanda su suke, ko ai kowa da irin al'adun daban-daban ne da suke yi. Amma da shi musulunta aure ya kare. Yaran su kuma da suka yi cikin wannan auren nan nasu nan, ko ta ya suka yi shi, Ko wankan giya suka yi lokacin da suka yi wannan aure da su musulunta, komai ya kare, sun musulci ya zaunu.
Masha Allah. Masha Allah. Na, Malam Buhari, na san ka gane sosai.
Eh, na fahimta sarki, na fahimta sosai.
Masha Allah. Masha
Allah ya saka, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin.
Ah. Assalamu alaikum.
Wasantullah. To, alhamdulillahi, ina gani jama'a kamar an gamsu sosai yau abinda malam ya kawo mana, saboda jikin kowa ya yi sanyi da haka. Kuma mun gode sosai wa malam, in dai malam na da ƙarin bayani da zai yi mana, insha Allah muna buƙatar haka, sannan malam ya muna addu'a, insha Allah.
Sai to sarki ɗaya, Allah ya muna daɗin kai.
Amin shek.
Bayan da kuma sauran bawan Allah nan da ya fasa ya ta sai ta, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Sai kuma mu yi ma shehun America gaba ɗaya addu'a, shi Aminu Saramfa.
Taramfa haka ne.
Ai so da yawa irin wanga da zai shi ke sai ko ba haka ba. Za a masa addu'a, shi ma zai samu almajiri kenan.
Allahu akbar.
Ina da wasu hakan da yake ma sun ma sai komai da yake suna buƙata kowane lokaci a yi ta zuwa waje, amma mun shirya. Ba mu dai soma ba, mun soma kamar shi Aminu Saramfa da shi Alhaji Zaniyu da Rabi Belgium da Odro Belgium da wasu wasu sun da suka yi ƙungiya dai haka, su ma dai kowane lokaci da batun addini ya dame su, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ko ya taimaka wanda kuma shi ma suke record nan kuma Allah Ubangiji ya kiyaye su, ya saka musu alkhairi.
Na ga jama'a na ta ba da kuro, mu ɗauki kira ko da biyu uku mu ƙara.
A bismillah.
To, jama'a da Allah ku yi haƙuri, kira kaɗan shi mu bar malam huta. Kai da ka kira direct, barin pick naka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan TikTok. Assalamu alaikum, kola da ka kira direct.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya sunan ka, daga ina kake kira?
Sunana Abdurrahman Alu.
To, daga ina kake kira?
Daga Nijar nake kira.
Daga Niger. To, kana tare da Sheikh Ridwan Hafizahullah akan wannan layi.
A dan ce miki ne kawai ina jin daga Nijar.
Yana jin ka.
Eh, sarki zaki, dan ce maka vraiment ina sauraren, ina jin daɗin shirin ne naka.
Masha Allah. Na walluma.
Eh, kuma malamin da yau yake nan ina sauraren shi sosai sosai, malami ne wanda ban san shi ba mai ina sauraren shi sosai sosai.
Masha Allah. Masha Allah.
Oh.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola da kira kan WhatsApp.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ya sunan ka, daga ina yake kira?
Suna Dahiru daga Cote d'Ivoire.
To, Malam Dahir, kana tare da Sheikh Ridwan akan wannan layi.
Shak Ridwanu, muna mai fatan alheri.
Yana jin kai na amsa.
Kuma muna gaida malam. Sannu da ƙoƙari.
Malam yana jin. Yana jin ka.
Kuma wallahi wallahi malam sarki zaki, ina da magana guda.
To.
Duk abin da malaman Ghana in dai wata matsala ta taso sun ka shiga magana ciki, wallahi sai dai wanda zuciya ta babu haske a ciki, amma za su fayyace ma komi da komi, ba irin kawai malaman Najeriya ba.
A'a, kaka kwandam, kaka kwandam, ya hankuri.
Malaman Najeriya kowane Malaman Najeriya kowa ɓangare ne yake karewa.
Ya hankuri. Wannan kuma haka ne. Wannan kuma gaskiya ne.
Wallahi magana ta gaskiya da ni dan Nijar ne, amma ina Cote d'Ivoire.
Wannan kuma.
Kuma duk malaman da ke magana a cikin Facebook, wallahi babu wanda bana biya. Babu wanda bana biya, amma kowane tashi ɓangare ne yake kare, amma malaman Ghana Allah ya raba su da wannan abu. Magana ta gaskiya ta yi. Wallahi malam, Allah saka ma da alheri.
Amin.
Lalle mun ji daɗi ko rana ta yau na kira na gaida malam.
Na'am. Na'am.
Muna saurare.
To, na gode.
Peji ne ma ina biya da Shak Haruna, wani malam yaka, wani baki yaka wanda na Ghana.
Na'am.
Eh, ina gaishe su, ina musu fatan alheri.
Eh, insha Allah A magananka malam zai yi shawara ga mallumma, bi ma'ana masu bin son zuciya. Wato in abu ya faru, in dai ba kan akidan su ba ne, kowa yana ƙasa.
Insha Allah malam zai magana kan haka.
Masha Allah.
Eh, malam zai magana kan haka insha Allah.
Masha Allah, masha Allah, shi ƙara haske saman kai.
Mun gode, mun gode.
Amma malaman Najeriya kuma ɓangare ne yake karewa. Kuma malamai dole a samu fahimtar, dole a samu saɓani.
Haka ne.
An san da shi tun da.
Na'am.
To amma in ka tashi ka yi magana bisa ga abin da musulunci ya tabbatar.
Na'am. Na'am. Mun gode. Allah ya saka, Allah ya saka, mun gode, mun gode.
Masha Allah, Allah saka da
To jama'a, don Allah kuwar wannan ya zama kira da ƙarshe. To bismillah Sheikh.
To alhamdulillah, sarki zaki.
Na Sheikh.
Da
Network.
daga suna don nima a daga kafi da ni. To akwai kanina wanda yake bi mini
Oh, Allah, network na da malam, gaskiya malam na break.
ce masa
Shek Tijjana.
Buhari. Shi ma yana Jaman da ina ce shi ne. To kenan
Oh, Allah.
yanzu na dawo ko?
Eh, yanzu malam ya dawo, bismillah Sheikh.
Zakar network ne. To alhamdulillah. Na ce to yanzu addu'a zan yi muku, amma da na ga suna Buhari ya yi tambaya, sai ni ma na suna da kane nan da ke jama wanda ke bi mini Buhari, to shi ma ina gaida shi.
Eh. Na'am.
Sannan sarki zaki, kai kanka da su Aminu Saramfa da suke da abin hikiman wannan lamari, da su Zakari kuma da su Lukman da ke nan ga, da su Oduro, shi ma shehun Belgium kenan, ma akwai magajiya wanda take gaban sa, shine su Rabi Belgium, dukkan suna musu addu'a, da su Aisha Zaniu, mutane dai suna da yawa haka.
Masha. Na'am. Na'am.
Allah ubangi ya taimaka ma waɗanda ke kula da batun wa'azin ga haka. Allah kuma ya rufe asirin mu.
Amin Sheikh.
Sannan magana na ƙarshe, ba zan mun kare komai ba, mu addu'a mu ne Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin Sheikh. Amin.
Allah ya raba mu da son zuciya, Allah ya raba mu da son rai.
Amin.
Mutum duka yakan da wannan abu, sai dai Allah ya fishe shi.
Amin.
Magana da nake gaya muku, na ce maka fiye da shekaru masu yawa, na ce maka akida tana kawo mana barna.
Haka.
Akidan mu ta zamo musulci, mazhabin mu shine Qur'an da hadisi, ya kare, baka da problem da kowa. Wallahi alazim.
Mm.
Kana tafiya baka da problem da kowa. Wani ya zo yana ba wani tsoro, wani ya zo yana ba tsoro. Ai da akwai wasu kayan da na hajiye gefe kan bakin topic da na fito na, akwai wasu yama-yaman da yake don yi fa ina tsammani an turo mini su ne.
Mm.
In ya son ka kawo naka da ya fita wanga da yi ne.
Na'am.
To Allah bai sa an kawo shi ba.
Mm.
To don shi bayan Allah mu yi musulci, mu yi musulci, mu yi musulci, mu yi don Allah, son zuciya a bashi.
Mm.
Duk sabanin da aka ya koma ga Qur'an da hadisi ya kare. Kowa ya tafiyan shi.
Na'am.
Shi bawan Allah gaskiya ya Allah dai ya kiyaye mu. Ya dai Allah dai ya rusa asirin malum magana, ya malum magana da yawa haka su ma suke kan akida.
Na'am.
Allah dai ya kiyaye. Sarki Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka, mu ma Allah ya kiyaye mu.
Amin Sheikh.
Allah ya rufe asirin mu, abin da muka faɗi na kuskure Allah kai ne masani, Allah ka yafe mana ka gyara.
Amin.
Allah abin da muka faɗi kuskure ya fita halce mu, Allah ka gyara cikin halcin wani bawan Allah daban.
Amin.
Abinda muka faɗi kuma na kasari, Allah uban ka sa yayi amfani, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya rufe asirin mu.
Amin. Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة على النبي.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, shai haƙuri a seconds ɗaya. Da wannan magana ya kamata yi maka ta gefe ko da mu shirya a haka.
To,
Akwai zancen da ya tashi tsakanin wanda su ake bugowa har an zauna muƙabala tsakanin Shi'a da bimana malluma na Izala.
to.
To shi aka nemi a haka akan sahabban Annabi sallallahu alaihi. Shin ya dace a cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su adilai ne, ko kuma a ƴan Shi'a sun ce ba za a ce musu adilai ba, akwai waɗanda bi ma'ana ya cancanci yanzu a kira sunansu, ana sine musu, ko kuma ana gaya wasu ababen da suka yi a da zamani manzo Allah na cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma cutar da wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan zance da aka zo aka zauna, wasu sun ce a'a bai dace ba, wasu kuma sun ce ai ya dace a faɗi.
Inda ba a son a faɗa, to me yasa aka rubuta a cikin littafi har yanzu ana karanta wa'annan littattafai? Shi yasa shaida muna roƙa in zai muna kyau a sabon sati wannan ya zama topic, abu ne da gaskiya ya ruɗar da jama'a a cikin wannan da muke ciki, shek.
Babu dama, Allah ya taimaka mana.
Amin, amin shayi, amin shayi.
Nake ba damuwa, Allah ya taimaka lafiya.
Amin, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode shek.
Eh, ba damuwa. Afa Allah. Eh,
Allah ya saka alkhairi, Allah ya saka.
to ba.
To alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Ridwan Ghana kenan aka saurara da tare da mai girma Sarki Zaki a yayin da ya mana fashin baki akan wannan bayani game da wannan larura an mace ta sadu aka in mace ta ba da kanta bisa larura aka sadu da ita, to idan ta haihu shin wannan yaron zai ci gado ko ba zai ci gado ba? An ji yacce shehin malami ya koro bayanai sosai da sauran batutuwa da ya ƙara tattaunawa sosai a gaba da wannan ƙadiyya da Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya kawo, kuma aka samu wasu daga cikin malaman Wahabiya Salafiya Izala irin su Dr. Idris da su Baffa Hotoro suka nuna cewa ai malam yayi kuskure da sauransu. To an ji hujjojin dai da Sheikh Ridwan ya bayar. Allah ya ɗaura mu akan hanya ta daidai, Allah ya ci gaba da ɗaura mu akan hanyar gaskiya, amin. A kasance gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.